Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zee Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Khairat ta ce, ni da Hajara da Maimun za mu wuce a motata saboda kula da gurin da sauran abubuwa kafin zuwanku. Sai Fido da Murja su shiga motar da za a ɗauko Husna. Idan Hanna ta kammala shiriritarta sai su zo a motar Fido ita da mai tsada, ko ya kuka ce? Fido ta ce hakan ma ya yi Khairat, ba ni da assurance na cewa su Maryam sun isa gurin da sai ku tsaya mu tafi a tare. No, ko da ma sun isa hakan ba problem ba ne, zuwan mu na da muhimmanci. In ya so idan kuka isa sai ku kira mu fito mu shiga tare da ku da amarya Husna, cewar Hajara. Bayan sun tafi Hanna ta ja hannun Aliya ta je da ita ɗakin da su Maimun suka canza kayansu zuwa anko. Ga kayanki nan ki sauya tunda kin yi tsayenki. Tunda kin yi tsayenki kin ce ba kya son makeup. Karɓa Aliya ta tana mamakin yaushe Hanna ta fito da kayan ba tare da ta gani ba. Sakawa ta ta mayar da hijab ɗinta ta fito. Hanna na nan a gurin tsaye tana buɗe ƙofar ta janyo hannunta suka dawo gurin kwalliyar. Murja ta ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Juyowa Fida ta yi ta sauke idanuwanta a fuskar Aliya da Murja ke kallo. Masha Allah. Suna isowa gurin Murja ta ce ban ga laifinki ba mai tsada, wannan kyawun haka ai dole ki saka niƙab. Idan ba haka ba sai ki saka samari yin accident. Gaba ɗaya ta sha'afa bata sanya niƙab ɗinta ba. Amarya Husna ta ce masha Allah, wannan kyawun haka ai ko ni ce ba zan bari a min kwalliya ba Allah. Fida da aka kammala wa kwalliya ta ce Hausawa suka ce ko kana da kyawu ka ƙara da wanka, amma Allah idan ni ke da wannan kyawun barakallah ba wani shafe-shafe da zan yi. Riƙo hannun Aliya Murja ta yi, you are so beautiful wallahi, dole Hanna ta ce fuskarki mai tsada ce, ba kowa ke ganin ta ba. Za mu iya zama friend? Murmushi kawai Aliya ta yi yayin da a zuciyarta take jin ta kamar a takure. Bata cika son kallo ba kamar yadda bata cika son ana yaba kyawunta ba. Kallon ɗaya daga cikin masu kwalliyar Hanna ta tana cewa sister don Allah shafa mata powder da lipstick sai gel, ba sai an mata heavy makeup ba. Ta ƙarasa tana zaunar da Aliya gaban mai kwalliyar. Hanna ta katse ta da cewa kin san Allah zan kira Abba na faɗa masa? Cire hijab ɗinki, cewar mai kwalliyar. Sai kuma na cire hijab ɗin? Aliya ta faɗa tana yamutsa fuska. Sai kuma na cire hijab ɗin? Eh Habibti, please don't waste your time. Kin ga an kammala wa Husna saura ni. Hijab ɗin Aliya ta cire, wadataccen gashin kanta mai sulfi ya bayyana, wanda ya sha gyara a salon ɗazun ya zubo har gadon bayanta. Kama gashin mai kwalliyar ta ta kitse mata shi bayan ta saka mata ribbon, jelarsa ta sako har tsakiyar bayanta. Husna ta ce amma ke Bafulatana ce ko? Na gyaɗa mata kai. Murja ta ce Allah ni na ɗauka ta haɗa jinsi da Larabawa ko Indiyawa. Masha Allah, wannan kyawun haka ya wuce na Fulani.
Gaskiya kam ko ya zamana ruwa biyu ce ita, mamanta Bafulatana babanta Balarabe, ko kuma babanta Bafulatani mamanta Balaraba. Cewar Fido kuma fa shiru Aliya ta ba tare da ta tanka ba, mai kwalliyar kam iya yi har da maskara ta saka mata a eyelashes ɗinta. Bayan ta shafa mata gel a kwantacciyar sumar da ta ce ina head ɗinta.
Dan Allah Habibti je ki ɗauko, yana nan gurin da na ɗauko miki tufafinki. Hijab ɗinta za ta mayar saboda tashin da za ta yi mai kwalliyar ta hana, domin idan ta saka gel ɗin zai lalace. Hakan ta miƙe ta tafi domin ɗaukowa. Kallo suka bi ta da shi, duk ta taku ɗaya sai jikinta ya motsa, musamman ma hips ɗinta. Aliya ba ta da jiki ko kaɗan, amma ba za a kira ta da tsukakka ko mai jiki ba, ga ta nan dai tsaka-tsaki. Cikin ya lafiya kamar takalma, hips ɗin ma sai ka ce ba nata ba ne ko ciko ta yi. Husna ta ce Allah ya ba wa yarinyar nan komai na halitta, duk wanda ya kalle ta ya more, duk wanda ya mallake ta ya more. Wallahi kuwa, Fido ta faɗa. Ko mu ƙara wa Alƙasim da ita sai ku zama ku biyu, cewar Murja. Kar ki sa na ji na tsane ta wallahi. Amarya Husna ta faɗa tana ɓata fuska, aka kwashe da dariya. Hanna ta ce bare ma ta fi ƙarfin Alƙasim. Ba abin da za ta yi da shi, mai tsada sai mai tsada. Oho dai ta yi ta ƙarfin honi ɗin, ai ni abin farin ciki ne a gare ni, Allah ya kawo mai tsadan mu sha biki, ina gaba-gaba. Ko yanzu ma dariya aka ƙara sakawa. Fida ta ce Allah wannan amarya akwai ki da kishi.
Ina ma kika sani Fido, ki bari duk lokacin da tsautsayi ya saka Honi cewa zai ƙara aure, zan kira ki ga tantagaryar kishi. Bare ma bana fatan ganin wannan ranar. Ba fa ɗaura ba, cewar Murja, amma kuma an yi engage ko? Don haka Honi nawa ne. Allah to ya ba ku zaman lafiya ya kau da fitina a tsakaninku. Husna ta amsa da cewa amin ya Allah, ya kuma rufe idanuwansa daga ganin wasu bayan aurenmu. Hanna ta yi dariya tana cewa amaren zamani, ki tsaya kunya a miki hub da miji. Ai wannan lokacin addu'a sai dai ka yi wa kanka, idan ka tsaya jiran ta wasu yasin sai dai ka ji guɗa a gidanka. Yanzu kowa ta kansa yake, wasu kuma ta 'ya'yansu mazan. Wasu ta 'ya'yansu. Mazan yanzu sai da addu'a, ga mata sun yi over, cewar ɗaya daga cikin masu kwalliya. Fida ta ce Allah ka ba mu maza na gari. Ke kuma Husna Allah ya ba ku zaman lafiya amin. An kammala wa Hanna kwalliya an ɗaura mata head ta je ta saka tufafinta. Aliya ma an kammala ɗaura mata head ta yi bala'in kyau sai ka ce ita ce amaryar. Wata arniyar gown white color amarya Husna ta saka aka ɗaura mata head, ba ƙarya ta yi kyau sosai. Duk inda amarya take sai ta haska ko da kuwa mummuna ce, ballantana Husna da take da kyawunta. Ana gyara mata veil angonta ya kira, tun ɗazun suna a wajen hall. Amarya kawai ake jira su shiga a tare. Sa'an ta Amira har sun isa. Haƙuri ta ba shi kan cewa yanzu mota ce za su shiga, an kammala. Picture da videos mai kwalliyar ta yi wa amarya sannan ta yi wa su Hanna. Aliya ta ƙi shiga ba ta son photo, amma duk da hakan sai da aka yi mata unexpected ba tare da ta sani ba, har da videos. Takalminta da gyalenta Hanna ta miƙa mata, ta amshi takalmin da jaka amma ta ƙi karɓar gyalen. Ta ɗauko hijab ɗinta za ta saka sai da Hanna ta kira mum ta faɗa mata. Ta ce a bata Aliyar. Ba su san me ta ce wa Aliyar ba, ta dai karɓi gyalen ta yafa amma fuskar nan tata babu walwala. Ba ƙaramin fitar da kyawunta gyalen ya ba. Ga shi gyalen babba ne irin na matan aure, ya rufe mata bayanta gaba ɗaya ya sauko har gurin hips ɗinta. Ɗakin da suka sauya kaya ta nufa ta ɗauko niƙab ɗinta. Ta saka a jaka, tana fitowa masu kwalliya suka haske ta da kyamara guda na picture guda kuma bidiyo. Wacce ta yi wa amarya kwalliya ita ce ke yi mata bidiyo a TikTok. Wannan duk aikin Hanna ne, ita ce ta tsara. Fitowa suka yi tsaleliyar motar da za a ɗauki amarya da ita tana fake a gurin. Cikin motar Husna ta shiga. Fida ta ce wa Murja su je motar ta. Hanna da mai tsada sai su je tare da Husna domin ba za ta ba wa Hanna motar ta ba. Ta halaka mata ita kafin ta isa. Lallai ma Fida kin ci min data Allah, ban fi ki iya driving ba za ki ce zan halaka miki mota? I mana, Kano daban Abuja daban. Ki bari idan kika koma can ki yi ta driving ɗinki. Amma nan ba zan ba da motata ba. Ke da kanki kika faɗa min cunkoso ya yi yawa a garin nan, ba za ki iya driving ba. Ta ƙarasa tana shiga cikin motar tare da mata key. Hanna ma motar ta shiga a gaba yayin da Aliya da Husna ke a baya, direba ya bawa motar wuta. Suka nufi Mina Event Center. Tun kan su isa Hanna ta kira su Maimun da Samira ta sanar musu cewa ga su nan sun kusa isowa. Suna isa aka wangale musu gate, motoci ne birjik a gurin suka shiga. Ana fakin su Hajara suka iso gurin, kowa burinsa ya ga amarya Husna. Fitowa Husna ta yi sai haske ta da kyamara ake. Kairat ta ce mu je ko, tun ɗazun honinki yake a gurin nan baki iso ba. Ya faɗa min su Anty Amira sun jima da shiga ne? Eh, amma ba sosai ba. Ok, jerawa suka yi bayan ango ya gama ganin kwalliyar amaryarsa. Amarya na gaba suna take mata baya, haka ma abokanan ango har an zo gab da hall ɗin ango ya ɗauki excuse da alama ya manta wani abu ya nufi mota. Juyowa Husna ta yi ta duba Hanna da ke bayanta tana cewa ke ban ga Aliya ba, tana ina? La ila, tana cikin mota fa bata fito ba. Tana cikin mota fa bata fito ba kenan. Juyawa ta yi da sassarfa ta nufi mota. Zaune ta riske ta ta kwantar da kanta a seat na kujerar, idanuwanta a lumshe. Me ya haka Habibti? Dan Allah tashi mu tafi har an iso fa. Da ƙyar Hanna ta fito da ita suka nufi gun, tunda ta fara jin idanuwa na yawo a kanta, ta dukar da kanta. Yanda ba kowa ne zai ga fuskarta sosai ba, ba su jima da isowa ba. Alƙasim ya dawo tare da wani mutum mai sanye da baƙaƙen kaya. Fuskarsa rufe da face mask, hannunsu riƙe da na juna. Tafiya suka fara bai saki hannunsa ba, a hankali Husna ta ce masa, waye wannan honi? Abokina ne Aliyu. Har za ta janyo hannun Aliya da ke a bayanta ita ma ta riƙa, saboda kayansu iri ɗaya da abokinsa.
Ta ga ya koma bayan Alƙasim suna tafiya yana masa magana ba tare da ta ji abin da yake cewa ba. Haka kawai Aliya ta ji bugun zuciyarta ya sauya, wanda tun ɗazun ta fuskanci hakan, amma yanzu ta tabbatar da cewa yana a kusa da ita. Suna shiga gurin flowers suka fara zubowa daga sama, sai hasken kyamara ke tashi. Ana ta ɗaukar hoto da videos na shigowar Husna da Alƙasim. Har suka isa stage, hotuna ake ɗauka yayin da MC yake koɗa su. Anty Amira da angonta sai ƙawayenta a gefe, haka ma Husna da nata angon, kowa ƙawayensa sun zagaye shi. Gefen Husna ƙawayenta ne, gefen Alƙasim abokan shi, haka ma Anty Amira da angonta Bashir. Dinner aka ci gaba da gabatarwa cikin natsuwa da ƙawatarwa, ana ta gabatar da abubuwa kala-kala. Aliya tunda ta samu ta zauna bata ɗago kanta ba. Sai jakarta da ta aza gurin da aka aza flowers a gabanta, wanda hakan ya taimaka gurin suturta fuskarta daga kallon da bata so, ba tare da kowa ya fuskanci hakan ba. Tana jin lokacin da wata daga cikin ƙawayen Hanna ke cewa, "Hanna, ina Habibtin taki? Baki zo da ita ba ne?" Hanna ta ce mata tana nan gurin, amma masu idanuwa ne kawai ke ganin ta. Murmushi Maryam ta yi, "Me yasa ba za ki ba ta dama ta nuna mana jarumtarta a gurin rawa ba? Rawa da kiɗa aikin shaiɗan ne, kuma duk abin da ya sirka da shaiɗan Habibti ba ta cikinsa, shi yasa ta bambanta da irin ku." Hanna ta ƙarasa tana janyo hannun Fida suka shiga cikin filin domin yi wa su Husna da Anty Amira liƙi. Ɗagowa Aliya ta yi bata ga Hanna kusa da ita ba. Ba kaɗan ba wannan ƙarar ke hawar mata kai, amma ta daure ne saboda maganar da Mom ta yi mata. Hango Hanna ta yi a tsakiyar filin tana yi wa amaren liƙi tare da taka rawa, har ta ɗauke idanuwanta kuma ta sake mayar da su a bayansa. Bata ga fuskar shi ba, amma jikinta na bata shi ne. Sai liƙi yake wa ango yana zubar da kuɗi kamar bai san zafin su ba. Gaba ɗaya hankalin mutane ya koma kansa, amma idan shi ne me ya kawo shi nan, ko dai aljani ne? Miƙewa ta ganin hankalin mutane ya ɗauku. Ta sauko daga stage ɗin tana tafiya iya saurinta, amma ka ce yanga take. Juyowa ya da niyyar ya bar gurin ya sauke idanuwansa a bayanta za ta fita, da kallo ya bi ta har ta fita daga hall ɗin. Riƙo hannunsa Alƙasim ya yi, "Ba dai wucewa za ka yi ba?" Ƙasa ya da face mask ɗinsa yana cewa, "No, abu zan ɗauko a mota, I'm coming." Ya faɗa yana barin gurin da sassarfa yayin da idanuwan 'yan mata suka koma kan shi. Musamman yanzu da ya removing na face mask suka fahimci ko waye. MC ne ya fara kiran sunansa yana kirari, da ƙyar ta ga ta kawo bakin ƙofar fita. Har ajiyar zuciya sai da ta yi lokacin da ta saka ƙafarta a wajen hall ɗin, duk da cewar tana jin idanuwa a jikinta, amma bata waiwaya ba. Ta saka kai cikin motocin ta ratsa tana tafiya kujera ta hangi gurin wasu flowers. Ta nufi gurin ta zauna, duk da cewar ta yi nesa da hall ɗin, amma kuma tana jin ƙarar kiɗan da aka saka. Jakar hannun da ta buɗe da niyyar ciro niƙaf ɗinta, idanuwanta suka sauka a kan wayar da Abba Muktar ya bata. Wani sanyi ta ji a ranta lokacin da ta ɗauki wayar. Rufe idanuwanta ta tana tuna yadda Hanna ta yi amfani da ita ɗazun gurin kira mata baffanta. Sai ta gwada hakan, cikin sa'a kiran ya shiga, hakan ya saka ta murmushi. Waya take da baffanta cikin farin ciki, wanda hakan ke kwantarwa da Abba. Yake kwantarwa da Baffa hankali. Yau dai Salma ba ta yi bacci ba. Ta zauna tana jiran kiran addanta, magana suke da Salma sai murmushi take, wani time ma har da ƙyalƙyala dariya. Cikin sassarfa ya fito hall ɗin amma bai ganta ba, gurin ya fara zagayawa har ya hangi wata kona. Sai da ya juya kuma sai ya daure ya shiga. Ba ta da tsawo sosai, yana fitowa ya gan shi a ɗayan side na gurin inda mafi yawan motocin suke a fake. Tsaki a hankali a zuciyarsa yana cewa ya gaji da bibiyar wannan aljanar. Yana cikin tafiya sautin dariyarta ya ratsa kunnuwansa, tsayawa ya cak ba tare da ya juya ba. Sanyayyiyar muryarta ya ji tana cewa, "Allah ko Salmat." Waiwayowa ya sauke idanuwansa a gefen fuskarta, tsaye yana kallonta tana waya sai murmushi take. Nufar gurin da take ya fara yi, "Okay Salmat, sai da safe, kar ki manta ki yi alwala da addu'a kafin ki kwanta. Me too, I miss you ƙanwata." Saura kaɗan ya ƙarasa gurin da take wayarsa ta yi ƙara, ɗauko ta yayi daga aljihun shi yana duba sunan mai kiran. Alƙasim. Ba tare da ya ɗauka ba ya mayar da ita gaban aljihunsa na riga. Ɗaura idanuwansa ya yi a gurin da take amma wayan ba alamarta.
What? Ya furta a hankali. Ba neman da bai yi ba a gurin amma bai ganta ba. Ya tabbata in dai har mutum ce ita to bata isa fita daga cikin motocin ba. Sai dai in aljana ce ko kuma wannan abun duk shiri ne domin a yi yawo da tunanin shi. Almost 30 minutes yana gurin sai da Alkasim ya dame shi da kira sannan ya koma cikin hall ɗin. Ajiyar zuciya suka sauke lokacin da suka ga wucewarsa. Alhamdulillah kin tsira. Da ba dan ni ba Allah na san yau sai wannan yayan naki ya yi farfesunki a gida. Zan shiga hall ɗin na ga kin fita. Na yi mamakin ganin ki bayan mun yi waya da ke kika ce min ba za ki zo ba saboda ya Lion yana gari. Na miki magana baki ji ba sai na ga shi ma ya fito. Har na saddakar ta ƙare miki yau sai kuma na neme ki na rasa. Haka ma yayanki. Na shiga neman ki shine fa na hango shi yayi tsaye yana kallon wannan side ɗin. Ko da na duba na ga ke yake kallo, Allah ne ya cece ki aka kira shi a waya har na samu na janyo ki muka ɓuya. Ta ƙarasa tana sauke ajiyar zuciya. Ba abin da Aliya ke yi sai kallon domin dai bata fuskanci abin da yarinyar ke faɗa ba. Ƙarar waya kawai ta ji tana waiwayowa ta sauke idanuwanta a kansa sai kuma janyo ta da wannan matar ta suka ɓuya, ita sam bata fuskanci me hakan yake.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.